Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan littafin hadisi mai suna Uswatun Hasana, juz'i na biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya a hadisi na 8, yau kuma za mu ɗora da hadisi na 9 da na 10 insha Allah. Alhadisu tasi'u, hadisi na 9. Fi taharimi ihtiqaril muslim, a cikin haramcin wulaƙanta musulmi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, bi hasbi mri'in mina sharri, ya isa mutum sharri, ay ya haƙira akahul muslim, da ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. Alhadisul ashiru, hadisi na 10. Fi wujubil iktida'i bin nabiyyi fi salati, a cikin wajibcin yin koyi da annabi a cikin sallah, wasa'iril ibadat, da kuma sauran ibadu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Da haka muka kawo ƙarshen darasinmu na yau, sai mun haɗu da ku a darasi na gaba inda za mu kawo muku hadisi na 11 da na 12. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan littafin. Sunana na Firdausi Adam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.